Joɓoliyo yanki ne da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. Joɓoliyo ta kasance ƙasa ta ƙabilar Ɓata tun bayan saukansu daga dutsen Rugange da ke Yola ta Kudu. Joɓoliyo ta samu ɗaukakar suna sakamakon zaman shekaru 2 da Modibbo Adama ya yi a yankin tun bayan shekaru sama da 210 da suka gabata. Wannan tarihi dai zai mai da hankali ne kaɗai kan zaman da Modibbo Adama ya yi a yankin bayan ƙaura da ya yi daga Ribado zuwa Joɓoliyon. Allah ya albarkaci rayuwar Modibbo Adama, inda rayuwar shi da zamantakewar shi ke zama daban da sauran bayin Allah. Ko da a zaman Joɓoliyo da ya yi, wani abun mamaki a yankin dangane wani ƙogo da aka mai suna Gume Modibbo, wato ƙogon Modibbo. Ko meye sanadiyar samun wannan suna?
To mataye mu a nan kuma suna ɗiba ruwa, sai aka ga wannan wurin ba zai ishe su ba. Sai Modibo ya taso da kansa, shi ne ya zo ya buɗe wannan wurin da hannunsa, ya buɗe dutse, sai ruwa ya fito. Nan ne aka sami ruwa, ana kira da yaren Bwati Guida Modibo. Guida Modibo, that is ramin shi Modibo.
Wensley Babuba wani tsohon ɗan jarida ne mai shekaru 82 a duniya, domin kuwa ya bar aikin jarida shekaru 40 da suka gabata. Wensley Babuba ya ce a karance-karance da ya tarar da tarihin Modibbo Adama, inda musamman na zaman shi a Joɓoliyo, yayin ziyarar da 'yan jaridu suka kai, ciki har da kafar Voice of Arewa.
Shi Modibbo Adama ainihi shi makiyayi ne. To, sun yi kiwo har sun je guri. To, ya je ya yi karatu a can. Da ya yi karatu har lokacin jihadi ya zo, aka aika wa zai je ya karɓo tuta a Sokoto, sai aka aike shi. Da ya je kuma ya karɓo tuta, ya taho. To, lokacin suna zaune a guri. Shi ɗan Modibo ne, aikin shi na addini ne. Amma da ya dawo daga Sokoto ya kawo tuta, jama'a da dama suna ta bin bayan shi. To, kamar sarki, ya zai je ya yi da sarki na guri? Sai abin ya sa ya tsaya a wata ƙauye kusa da guri, bai shiga gurin ba. To, daga guri da ya taso, sai ya zo ya shekaru 2 a Ribadu. Ya zo ya zauna a Ribadu shekaru 2. Da ya taso daga Ribadu kuma, sai ya zo nan. Da ya zo ya samu wani ɗan tafki kaɗan haka inda ake shanu ke samu, dabbobi ke samun abinci kusa da garinmu ɗin nan. To, sai suka zauna a wajen. Da suka zauna, suna zaune, sun ga sai tsoffinmu sun ba su shawara, sun ce, "Kai, ga shanu, ga dawakai, ga dabbobi daban-daban, su jakuna da sauransu. Akwai babban tafki a yamma." Shine suka kai su suka ga tafkin Njuwa ɗin nan da ke kusa da Rugange. To, da suka je suka gani kuma sun ga wajen ya wadatar. Da ya wadatar kuma sai suka kaura a can.
Baya ga wannan kogon, Modibbo Adama ya samu mafaka a wata bishiyar kuka da a yanzu wurin ya zama makarantar firamare.
Kuka nan yake, inda yake rataye kayan yakinsa da sauran abubuwan da suke ɗaura dabbobinsu da shi nan. To, duk abubuwan ɗin ne suka ja kuka ɗin har ta yi bending.
Amma da ya zo ya yaƙi mutanen garin nan ne?
Babu. Babu, bai yi ba.
Bai taɓa yaƙi da
Bai taɓa yi yaƙi nan ba.
Amma akwai wayanda suka bi abun da ya zo da shi?
Ma'ana kamar an ce ya zo yana yaɗa addinin Musulunci.
Yana yada addinin Musulunci.
Akwai wayanda suka bi addinin a cikin mutanen ku a nan lokacin?
Eh, akwai. Ina ga su Hamman ko?
To, musulmai kan a nan ba su yi yawa ba.
Ba su da yawa.
Ko yawa garin nan, a yadda nake magana nan, ba za ka tsinci musulmai biyar a garin nan ba. Ainihin mutane.
Amma ai ana zaman lafiya, ba wani matsala.
Ba wani.
Lawan Joboli.
Da district head duk sun zo ba?
Da district head da kauyukan Fulani da ke kewaye da mu sun zo nan mun yi buki tare. Zaman lafiya yana nan tare da mu. To, mu kuma kamin ma a dutsen da kuke ganin can, da a ce ba hazo-hazo, za ku ga wani wuri haka ya kewaye da itatuwa. A wajen mutane mu suka zauna can, Joboli ya zauna kamun muka kaura ne.
Daga nan kuwa Modibbo Adama yana adana dabbobi da ke kusa da wannan tafki, inda a nan ne ma dabbobin suke kiwo.
Dabbobinsa suke kiwo kore ga wurin a bayan wannan wancan kukan ɗin da kuke ga wani tafki ne haka. Shi ya sa aka ce bari a nuna mishi wancan wurin. Daga nan aka ɗibi dabbobin ɗin nasa aka kai can. Eh, ko za ku je ku ga wurin da ido don gobe. Ba gara ba.
Dabbobin su Modibo suke shan ruwa kamar su shanu, dawakai, tumaki, awaki da sauransu.
Wannan shine takaitaccen tarihin zaman Modibbo Adama a yankin Joboliyo wanda kafar Voice of Arewa ta samu bayan ziyarar da ta kai. Godiya ta musamman ga mai jimillan Joboliyo Abubakar Bafetin Lawan Joboliyo da kuma tsohon ɗan jaridan nan wato Wesley Babuba.